Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna mana yadda ake saita Google Authenticator akan wato exchanger na Bybit. Kamar yadda aka sani, Bybit ɗaya ne daga cikin exchanger wanda ake amfani da ita musamman wajen hada-hadar harkokin crypto. To tana daga cikin amfaninta shine a saita mata wato Google Authenticator. Kasancewar ba za ta baka dama ka tura wato coin daga nan zuwa nan ba, ko ka tura USDT, ko ka yi P2P, wato ka siya ko ka siyar da dala, dole sai ka saita two step ko in ce Google Authenticator. Haka ne yasa na ga dace in kawo, domin wasu sun san yadda su yi P2P amma ko ba san ya za su saita Google Authenticator ba. Kamar yadda aka sani dai, Google Authenticator application ne wanda yake na mallakin Google, wanda suke ba da dama a saita security mafi tsaro tare da shi. Domin idan ka saita shi, to abin da ka saita wannan yana da matuƙar tsaro. Idan za ka yi transaction dole sai da shi, kuma dole sai yana kan application ɗinka. Saboda haka yana da kyau ace ka kula sosai da sosai wajen saita shi, sannan wajen amfani da Gmail mai kyau mai ƙwari wanda ka san Gmail ɗin ka yarda da shi. Kasancewar idan aka ce ka saita exchanger ka Google Authenticator kuma ka zo ka samu matsala, Gmail naka ya lalace, to ita wannan exchanger taka ta shiga hannu fa, don gaskiya zai wahala a ce ka dawo da ita cikin sauƙi. Saboda haka dole a kula. Da farko abin da ya kamata ku yi shine za ku shiga Google Play Store. In kun shiga Google Play Store kamar yadda kuke gani, sai ku shiga. Bayan kun shiga, sai ku je ku yi search, wato ku rubuta Authenticator, wato Authenticator kamar haka. Idan kuka rubuta Authenticator, Google Authenticator, to idan kuka jira za ku ga ya fito. To ba wannan na farkon ba, wannan na biyun shine, gashi nan Google Authenticator. Sai ku buɗe shi kamar haka. Bayan kun buɗe shi, sai ku danna open kamar dai yadda aka saba. Daga nan waɗannan da kuke gani duk code ne na wanda muka sassaita da sauransu. To da farko za ka fara danna wannan alama ta nan wurin, sai ka je ka ɗora Gmail ɗinka a kai. Bayan ka ɗora Gmail ɗinka ka tabbatar ya hau, to yanzu sai ka dawo cikin abin da kake so ka saita Authenticator. Wato za mu yi amfani da Bybit ne, sai ka dawo cikinta. Dole ne sai ka saita mata in dai kana so ka yi amfani da ita. Sannan Gmail da aka saita ya kasance shi Authenticator ɗin Gmail da aka ɗora mara ya kasance Gmail ɗinka ne wanda kake amfani da shi, kuma wanda kana da tabbacin ba zai samu matsala ba. Ko da waya ka sauya, ka tabbatar Gmail ɗinka dai yana nan. Da haka yanzu sai ka shiga cikin wato Bybit exchanger ka kamar haka, sai ka shiga. Idan ka shiga, in ya buɗe sai ka ɗan jira. To amfanin saita wannan authenticator shine in dai ka saita, to sai ka saita za ka samu damar wato siyan dala ko siyar da dala ko tura dala daga nan zuwa nan. Dole dai sai ka yi haka. Saboda haka kun ga saita yana da muhimmanci. Da haka bayan ka shigo cikinta, sai ka zo ka taɓa wannan alama ta nan, gashi nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka ɗan jira. Idan ya buɗe za ka ga nan da aka rubuta security, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to ka zo nan daga ƙasa, gashi nan Google two step authentication, sai ka danna kamar haka, sai ka kunna. Bayan ka yi haka, to za su tura maka saƙo a cikin Gmail ɗinka na wasu lambobi. Saboda haka sai ka yi minimizing ko ka duba idan sun turo a notification, sai ka yi copy ɗin wannan saƙon da aka turo maka a cikin wato Gmail ɗinka. Sai ka yi copy ɗinsu. Bayan ka yi copy, sai ka dawo ka zo ka shigo nan, sai ka zo ka sa su. Kana shigowa ma za ka ga ya hau. Daga nan sai ka danna confirm. Bayan ka danna confirm, to zai kawo maka haka. Zai ce ma "Please install Google Authenticator app on your phone." Sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, to za su baka wasu lambobi ko in ce wani key, gashi nan, sai kawai ka danna copy key. Bayan ka danna kamar haka, sai ka sake fitowa ka dawo cikin wannan application naka na Google Authenticator. Saboda haka sai ka dawo cikinsa, sai ka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin nan. Wannan tsohuwar Bybit ɗin ce, saboda haka bari mu goge ta, kasancewar sabo muka yi domin mu nuna muku yadda ake yi. To daga nan sai mu taɓa wannan. Idan muka taɓa zai bamu waje kamar haka, sai mu shiga nan wurin, sai mu danna enter a key, enter a setup key, sai mu danna wurin kamar haka. Bacin mun danna, to za ta kawo mu nan, sai mu rubuta Bybit, kasancewar na Bybit ne abin namu. Bybit muke so mu saita. Daga nan kuma wannan code ɗin da muka yi copy ɗinsa a cikin exchanger shi za mu sa a nan wurin, sai mu sa kamar haka. Bayan mun sa, ok, ba mu yi copy ɗinsa ba shi. Za mu koma ne mu dawo cikin nan, gashi kamar yadda kuke gani, to sai mu yi copy haka. To yanzu mun yi copy wannan key ɗin, sai mu ƙara dawowa nan wurin. Idan muka dawo sai mu zo nan wurin, sai mu yi haka, sai mu sa. Bayan mun sa, daga nan sai mu danna add. To za mu danna add shikenan, wato exchanger mu ta Bybit ta hau. Ga ta nan mun saita mata two step authenticator. To daga nan sai mu dawo cikin exchanger nan ɗin, sai mu danna next. Bayan mun danna next, to za su tura mana code a cikin wato exchanger mu. Idan muka ga dama za mu iya danna nan mu shiga ta kai mu direct cikin authenticator. Idan muka ga dama kuma za mu iya fita domin mu je mu gani. To yanzu gashi nan mun shigo, sai mu zo mu yi copy ɗinsa. Idan ka yi copy ɗinsa, sai ka sake dawowa baya, sai ka shigo nan, za ka ga ya hau. Yana hawa, to nan take kenan. Kun ga security level high, wato security level ɗinmu yana matsayin high.
Da haka yanzu duk lokacin da za mu tura ko za mu yi P2P, kun san P2P dole ma ka saita two step authenticator ɗin nan ko authentication. Haka idan za ka tura wani dala shi ma sai ka yi wannan saitin. To yanzu mun riga da mun saita. Wannan shine yadda ake saita. Idan baka saita ba, to gaskiya ba za ka samu damar da haka yi wasu wani withdraw da sauran wasu abubuwa ba dai. Haka dai yana da matuƙar amfani da kuma muhimmanci, duka yana da wannan gaskiya. So bayan ka yi wannan, daga nan idan ka fito, to duk lokacin da za ka yi abu, idan ko da P2P ne za su ce ko da turawa ne. Yanzu misali kana so ka tura wato kuɗi ko ka tura dala. Misali idan muka taho muka zo muka shiga wajen asset kamar haka. Bayan mun shiga asset, muka shiga deposit, okay, muka shiga withdraw tunda tura za mu yi. Idan muka shiga muka danna confirm gashi kamar haka. Okay, yanzu ba zai turu ba kasancewar yanzu muka saita two step authentication. Saboda haka gashi nan abin da suka ce 24 hours restriction waye da waye ne, ba za su buɗe mana ba saboda da mun yi disable. Saboda ina so na muku bidiyon ne na nuna muku yanda ake saitawar, shine na yi disable ɗinsa. To sakamakon wannan disable da na yi shine yanzu ba su bani dama na tura kuɗi ba, wato na tura ko na yi P2P ba su bani dama ba har sai ya yi 24 hours. Saboda haka shi ya sa kun ga na confirm ba su bani ba. Amma idan turo min ne, idan na danna na shiga za a tura. Amma ni ba zan tura ba kasancewar na yi disable ɗin Google Authenticator ɗin, na dawo da shi farko sannan na sake creating sabo. To wannan dalilin ne ya sa ba su bani ba. To kuma idan kuka saita a take a lokacin ba zai ba, sai ya ɗan yi wasu ɗan mintuna. Idan sabon yi ne ma ka ɗora shi a nan take za ka iya yin transfer ka da sauransu. Amma dai yana da matuƙar amfani saboda idan ka fito za ka tura abu, to a ƙarshe sai ka sa two step authenticator. To wannan saitin da kuka yi shi ne. Sannan kuma wannan code ɗin da kuke gani sauyawa suke duk bayan wasu ɗan sakunkuna. Yanzu misali kun ga ai da wannan ba shi ne na yi copy ɗinsa ba. Yanzu idan na yi copy na je na yi amfani da shi, ina dawowa ya riga da ya canja. Misali na yi haka ace na yi copy ɗinsa. Gashi nan kun ga a take a wajen ma kun ga har ya canja. To haka yake, kowanne yana cancanja zuwa lokaci bayan lokaci. To haka yake, shi yasa yake da tsaro. Da haka idan ka sa, to ka tabbatar ba ka goge application ɗin ba. Idan ma ka goge, to Gmail ɗinka ya kasance dai yana nan Gmail ɗin da ka buɗe account na wannan ɗin da shi. To wannan dai shi ne, da fatan an fahimta. Da haka ina fatan duk wanda yake amfani da wata exchanger kowacce ce ma zai saita. Kuma yanda ake saita wannan kusan kowace exchanger ma haka ake. Kawai za ka yi ga security ne su tura ma code daga Gmail ɗinka, sai ka je ka yi confirming. Daga nan sai ka dawo ka zo ka sake ka zo ka ɗauko authenticator ɗinka, ka zo ka yi register. Daga nan ka copy code ɗin ka je ka sa, da ka yi haka shikenan ka gama saita. Da haka kusan dukkanin yanda ake saita su haka yake. Da haka yana da muhimmanci a saita, kuma an saita a tabbatar an adana abin da a tabbatar an adana shi kansa, wato application ɗin, kar a goge shi. In za a goge a tabbatar an rufe authenticator ɗin. Misali kada ka goge authenticator kuma baka rufe ba a cikin exchanger ka, to baka wasa ba za ka yi asarar duk abin da yake cikinta. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Allah ba mu sa'a. Na gode.